Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, Furannin Aljanna, wanda muke tattaunawa tare da babbar baƙuwarmu Malama Asiya Nura. Malama Asiya, barka da zuwa.
Barka ka dai.
A zamanmu da ya gabata malama ta yi mana bayani, ko in ce ba a ce mun fita daga bahasin da muke yi ba ne, a'a, shi ma ya shafi bahasin da muke, wanda muka karkata akan aure, tunda shi kanshi tarbiyya sai an haɗu da mutane biyu tukunna ake samu a tarbiyyantar da wanda ake so a tarbiyyantar. Mun ɗauko, ko in ce malama ta yi mana bayani akan ya ake neman aure, ba wai kawai in an ga mutum kawai za a kamo shi ko a yi masa wani abu kawai a ce an yi aure ba. Ta ba mu hanyoyin da ya kamata a nemi auren, sai kuma aka ta yi mana bayani, ko in ce muna cikin bayanin menene hadafin shi kanshi aure. To za mu ba malama wannan dama ta ci gaba daga inda ta tsaya. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To malama, kamar yadda kika yi magana akan cewa inda muka tsaya, mun na san dai a wancan lokacin da ya gabata mun kawo magana akan cewa ya ake neman shi kanshi aure ɗin, hanyoyin da ake bi, sannan kuma muna cikin magana ne akan hadafi.
Neman ishi aure Hadafin auren ya halinsa.
To sai lokaci ya halin shi. To insha Allahu za mu ci gaba akan shi hadafi. Dama mun yi magana akan cewa duk mutumin da zai yi wani abu, to dole ne ya kasance yana da hadafi.
Yana da hadafi.
Ba wai kawai haka nan ba mutum zai zo ya yi abu, idan aka tambaye shi me yasa kai wannan abun, ka rasa me za ka ce, saboda baka da hadafin, baka san menene yasa, menene dalilin da yasa kai wannan abun ba. Me ke kawo wannan? Saboda mutum baya da hadafi.
Hadafin farko.
To shine muka ce ɗaya daga cikin hadafinmu na mutum na yin shi wannan aure ɗin shine muka ce isa ga kamala, ko kuma mu ce abin da ya sa shi wannan hadafi ɗin shine menene? Raya sunna. Saboda shi Allah ta'ala shine ya sa mana cewa duk mutum, duk ɗan adam, kai ba ma ɗan adam ba, idan muka duba muka gani hatta dabbobi da abubuwan da suke masu rai ne, kamar abubuwan ci, za mu gani misali a ce kamar mangwaro. Kin ga mangwaro yana yin 'ya'ya.
Eh, haka ne.
To wa'innan 'ya'yan ta ina ne ake samun su? To zaki gani ana cewa akwai bishiyan mangwaro mace, akwai bishiyan mangwaro namiji, haka in gwaiba ce. Ko wa'inne irin abubuwa ɗin nan ne zaki gani ana cewa ai an masa aure ne.
An masa aure. Eh, kamar yadda dabbobi wasu dai abubuwa.
Yawwa, to kin gani dabbobi ma yanayin yadda suke, kin ga akuya tana haihuwa. To kin ga akuya ma kenan ta yadda ta samu wani wanda za su haɗu tare. Su zo, idan suka haɗu tare ɗin nan sai su gabatar da abu yanda za a yi su samu ɗan ɗa, to sannan har a haihi wata akuya ɗin. Kin ga akuya ta haihu kenan. Haka tinkiya, haka shanu. Duk dai wa'innan abubuwa ɗin da muka san suna haihuwa da kuma abubuwa na ci wanda muka san cewa yana tsiro da 'ya'yaye. To shi ma wannan kin gani ta hanyar aure ne har aka samu wa'innan 'ya'yaye ɗin.
Haka ne.
To kin ga wannan wace irin hikima, babbar hikima ce ta Ubangiji. Saboda waye ya san yanzu ya aka yi bishiya take yin aure da 'yar uwarta bishiya? Kai kanka ya za a yi ka gane cewa wannan, na'am, za a iya ganewa akan cewa wannan bishiya namiji ne, wannan bishiya mace ce.
Eh, ga waɗanda suka karance ta.
Yawwa, da ga waɗanda suka karanci abin. Saboda za a ga ko ba komai ita wannan bishiya ɗin, bishiya namiji baya yin haihuwa. Shi kawai haka nan zaki gani gashi na dai ya dinga reshe. Amma mace fa zaki gani ta furanni, ta hiddar da su da sauransu. To kin ga kenan Allah ta'ala yana da wani hadafi da ya sa har wa'innan abubuwa ɗin suka zo su ma suna haihuwa. Saboda haihuwa za a iya ce musu. To mu ma kin ga mutane muna da hadafi. Hadafinmu kuma shine na isa ga kamala. Hadafinmu shine na raya sunna, na bin umarnin Allah ta'ala, wanda Allah ta'ala shine ya yi mana magana ya ce mu yi aure domin mu hayayyafa. Wannan aure shine sunna annabi. Saboda ta ba wai a yanzu ba ne ba za a iya cewa wai aka fara yin aure, a'a. Idan muka lura, in muka duba muka gani tun zamanin da, zamanin mutanen da, tun lokacin Annabi Adamu da Hauwa.
Adamu da Hauwa.
To kin gani aka fara yin aure, za a iya cewa aka fara aure, aka fara haihuwa. Saboda ai duk ɗan adam Duk mutum za mu gani ai daga tsatson Annabi Adam ne da Hawwa'u muka fito, saboda su ne farkon halitta a duniya.
Adam ya
To kin gani? To wannan kenan, kin ga mu muna da hadafin mu, hadafin mu shine raye sunnan manzo. Kamar yadda aka yi magana akan shi. Sannan kuma abu na gaba shine babban hadafinmu shine na gujewa da faɗawa ga aikin alfahasha. Ma'ana na gujewa, saboda idan muka lura muka gani duk da an haihe mu, lokacin da mutum ya girma ya kai wani Munzali na balaga, to za mu gani mutum yana buƙatar ya samu wani abu, jikin mutum yana buƙatar ya samu wani abu wanda wannan abun shine zai riƙa taimaka mashi domin ya samu kyakkyawar rayuwa.
Wani Munzali. Eh.
To kin ga kenan duk lokacin da mutum ya kai wannan Munzali din, to yana da buƙatar wannan abu, yana da buƙatar wannan abu.
Yana da buƙata.
To kin ga shi ma wannan za mu iya cewa shi ma wannan wani hadafi ne. Saboda hadafinka menene? Idan ka san idan kai wannan abu, to zaka iya isa Yawwa, zaka iya suturta kanka, kuma sannan zaka iya isa ga shi kanshi abin da manufar da kake buƙata a kanta.
Suturta kanka.
Kamar yadda ya zo a cikin
Mm.
Suratun Nur, aya ta 32, inda Allah ta'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim.
Mm. Mm.
To inda Allah yake cewa ku aurar da gwagware.
Mm.
Gwagware za mu iya cewa mutum ya taɓa aure ko mace bata taɓa yin aure ba. To shine Allah ta'ala yake cewa ku aurar da gwagware marasa aure.
Mm.
Kuma ku aurar da maza, ku aurar da bayi maza da kuma maza daga cikin bayinku. Idan sun kasance talakawa ne, idan suka kasance talakawa ne, to Allah ta'ala zai wadatar da su. Ma'ana in ya kasance ba su da kuɗi, ba su da kuɗin da za su yi wannan auren, to su je su yi auren, Allah ta'ala zai wadatar da su.
Mm.
To kin gani kenan kada wai mutum ya ce wai zai aje bawa a gidan shi, shi gashi yana jin daɗin rayuwa, amma me bawan shi shi kuma yana nan kawai dai aikin shi ya zo ya mashi aiki ya tafi.
Mm. Mm. Ya tafi. Mm.
Baya kula da shi, shi ma kuma ba tun da kin gani idan mutum ya kasance bawa ne, to za kin gani za a iya cewa baya da iko daga kan shi kenan, sai yanda shi wannan wanda ya shugaban shi ɗin sai yanda ya yi da shi.
Mm. Kai. Shugaban shi. Mm.
To kada wai ya kasance wai kai kana shugaba kuma baka ta ba bawanka, baka tuntuɓa bawanka, yawa wanda kai yake ƙasa da kai, baka iya dubawa ka gani shin wani hali yake ciki, menene yake da buƙata da shi.
Wanda yake ƙasa da kai. Mm.
To kin gani, shi yasa zaki gani da yawa yanzu zaki ga muna samun matsala.
Eh.
Kamar idan muka duba za mu gani yanzu irin masu 'yan aiki ɗin nan da ake ɗaukowa a kawo a cikin gida, gidan mataye.
Mm.
Za ki gani idan mace tana aiki ko aikin asibiti ko wani aiki wanda idan ta tafi tun da yawa aiki dai kawai dai na waje wanda ya shafi waje, idan ta tafi ba ta dawowa gida sai dare, kuma gashi tana da 'ya'yaye, to sai a ce to bari a ɗauko wata yawa aiki wadda za ta zo ta zauna ta kula da 'ya'yayen nan har ma ta mutum abinci da wanke-wanke da shara da sauransu.
Aiki dai na waje da ya shafi waje. Mm. Mai aiki.
To za ki gani kuma yawanci waɗanda ake ɗaukowa za ki gani 'yan mata ne ake ɗaukowa, waɗanda waɗannan 'yan mata ɗin sun isa yin aure.
Mm.
To wasu za ki gani tun da dama tun da to kin ga sun riga sun kai munzalin da suke neman wani wanda za su yi tarayya da shi, ba su samu ba.
Mm.
Kuma ko da a ce sun samu ɗin, to dama ba ta ba su ba. Ko a ce ba su da halin da su kansu za su yi aure ɗin.
Mm.
Ko kuma dai wata dai matsala ta daban, yawa wata matsala ta daban da ta shigo.
Mushkila, eh.
To kin gani, to shi yasa za ki gani yawanci sai ki gani idan macen ta tafi sai ki gani sun fara faɗawa ga aikin alfasha, sun fara zuwa ko su je su jawo wani namiji su kawo shi a cikin gida su yi abin da suke so su gama kafin wannan mai aiki wannan uwar gida da mai gida ɗin ta dawo.
Mm. Mm.
To kin ga me ke kawo wannan? Saboda ita wannan wadda ta ɗauko ta aiki ɗin nan kwata-kwata ba ta yi la'akari da cewa shin ita fa yanzu ta kai marhala wadda ita ma yanzu take da buƙata a taimaka mata.
Mm.
Wadda zai kasance wannan taimakon da za a yi mata ɗin nan, to zai kasance tana buƙata ita ma ta zamanto Ta yi aure, an ceto rayuwarta ita ma daga wannan.
An ceto wani rayuwanta daga wani.
To kin ga daga nan rashin wannan ceto wannan da aka yi mata aka bata ɗin nan, to sai ki gani ta faɗa da me? Ta faɗa da mummunan ayyuka.
Mm.
Wa iyazu billah. To shi yasa wannan aya Alƙur'ani kin ga dai gashi ta sauka akan cewa duk mutum ku aurar da gwagware.
Mm.
Gwagware mace ta taɓa yin aure ne ko bata taɓa yin aure ba.
Mm.
To aka ce a aurar da su. Ko da a ce mutum ya kasance baya da kuɗi ne, baya da halin da zai ma mutum yaro wannan aure ɗin, to Allah ta'ala zai buɗa ma mutum. Kuma haka ne idan muka duba za mu gani iyaye za ki gani sun taso kamar yarinya in ta taso gidan talakawa ba su da kuɗi.
Mm. Mm.
Abincin ma da za su ci wata rana in aka fita a samu, wata rana in aka fita ba a samu.
Wata rana ba a samu.
To sai ki gani ga su nan da yara manya-manya sun zo, kuma gashi wasu suna zuwa neman aurensu. To za ki gani iyayen haka nan dai za ki ga a ce to za a yi wannan auren tabbas.
Mm.
A wajen wa suke neman taimako? Wajen Allah ta'ala.
Allah ta'ala.
Kuma Allah za ki gani ya buɗa masa sun yi ma yaransa aure cikin kwanciyar hankali, cikin rufin asirin shi. Wanda idan za inda a ce za ki tsara iyayen yarinyan nan ki tambaye su akan cewa ya aka yi kuka aurar da yarinyar ku, ko kuma ina ta wace hanya ce kuka samu kuɗi har kuka aurar da 'ya'yanku.
Mm.
Wani baban ba zai iya buɗe miki baki ya zauna ya zayyane miki ba ya ce ai da aka yi kaza aka yi kaza. Ba zai iya faɗa miki ba, kawai zai ce dai wannan abun Allah ta'ala ne ya sa za a yi shi.
Mm.
Saboda shi kan shi bai san ina ne ta ya wace hanya ce ba Allah ta'ala ya buɗa mashi ya samu wannan kuɗi ɗin.
Bai san ya ina zai dafa ba.
Ta iya yiwuwa wani bawan Allah ne ya ji labarin cewa zai aurar da 'ya'yansu, to ya samu wannan wadata ɗin ya zo ya ba shi abubuwan da zai yi.
Mm, ya samu wadata.
Ya ɗauki ɗawainiyar yin aure ɗin ya ma yarinya aure. Ta iya yiwuwa wata hanyoyi dai ga su nan da dama wanda Allah ta'ala zai iya buɗa ma mutum.
Ga su nan.
To sai ki gani mutum ya zo ya yi wannan aure ɗin. To wannan kenan.
Mm.
To kuma sannan kin ga kamar yadda muka ce aure wannan za mu ce sunna ce ta uba ta manzon Allah.
Manzon Allah. Mm.
Za mu gani ga yanan lokacin ko in muka duba muka gani auren Sayyida Fatima yadda aka yi shi.
Mm.
Kin ga Sayyida Fatima lokacin da aka yi shi aurenta kin gani za a ce ƙarama ce tun da shekara 9 kin ga aka yi auren Sayyida Fatima.
Mm. Tara.
To kin gani kuma wai kada mutum wai ya ce wai ai tun da yanzu ai baya da hali kawai bari kawai duk lokacin da ya samu wani hali ya samu halin yin yi ma yarinya shi aure to zai mashi aure. Ko a ce mutum yanzu misali a ce turin baro mutum yake yi ko kuma shago ne mutum yake da shi, to wannan shagon irin baya da abubuwan da yake samu a cikin shagon, kuɗin da yake samu, yan ribar da yake samu bata da yawa. A zo neman auren ɗiyarka ka ce ai gaskiya kai yanzu baka da hali, ba za ka yi wannan ba za ka aurar da ɗiyar ba.
Mm.
Wannan kana shiga haƙƙin yarinya ne saboda ita yarinya.
Oho, tun farko ma ai akwai wannan tsari da ya kamata a ce iyaye sun tambayi 'ya'yansu cewa kina son aure?
Yauwa,
Yauwa, in kuma ba kya son yin auren.
yauwa, ai kamar kin ga yauwa yanda kika ga muka yi magana kaman a baya kenan.
Mm, mm.
Kin ga idan muka yanda muka yi magana akan cewa he an kira yarinya dama he an ware.
Yauwa, an tambaye ta. To in ya zamanto dama yarinya ta nuna tana son yin auren.
Yauwa, to kin ga kamar maganar da muka yi ta neman aure, yanda ake neman auren yarinya, kin ga ke an kirawo yarinya an nemi izininta akan cewa tana so ko ba ta so sannan.
Mm, mm, mm. Mm, in ta nuna ba ta so to sai a ba ta sharuɗan ta killace kanta kenan.
To kin gani na killace kai.
Mm,
Saboda idan ya kasance muna da yara manya a gida ba mu zauna muka riƙa bibiyar su ba akan cewa menene suke so menene ba su ba mu ta yaran kawai mu ta kanmu muke yi, to akwai matsala.
mm, mm. Saboda wasu yaran za ki ga sun kai munzalin auren amma za su ce bari ko su ɗan yi ko karatu ko kuma.
Yauwa. Shi ma wannan za mu zo za mu yi bayani akan cewa shin yin wannan aure ɗin da wuri menene shi.
Mhm, mm, mhm, mhm.
To yanzu dai kin ga kenan kaɗan kenan daga cikin wannan hadafin yin aure. Hadafi shine wannan dai murayar sunna, sannan kuma aya da ta zo mana mi koyi da wannan aya ɗin.
Hadafin yin aure. Mhm. Mhm.
Kada wai mutum ya ce wai sai lokacin da ya samu kuɗi sannan zai aurar da yarinyar shi. A'a, kai ƙoƙari ka gani cewa ka yi yunƙurin cewa za ka yi ma yarinyar ka aure ko yaron ka aure, to sai Allah ta'ala idan ka nemi wannan gudunmuwa wajen Allah ta'ala, ka nemi Allah ta'ala ya taimaka maka, to Allah ta'ala zai taimaka maka.
Mm. Sai Allah ya zai tallafa mishi.
To wannan shine.
Mhm. To kin yi magana akan hadafin shi kuma auren yana da wasu mahimmanci na yinsa?
I, tabbas aure yana da muhimmanci.
Sosai aure yana da muhimmanci. Saboda duk mutumin da ya aure, to ɗaya daga cikin a ce muhimman abubuwa wanda yake sa mutum ya yake muhimman abubuwa wanda yake a cikin yin aure, to shine na ɗaya mutum zai hita daga sharrin shaiɗan.
Mm. Mm.
Mutum zai hita daga cikin sharrin shaiɗan. Kuma sannan kamar yadda muka yi magana akan cewa babban abin da yake muhimmi akan aure shine isa ga kamala. Shi ma wannan isa ga kamala ɗin za mu iya sata akan a cikin muhimmancin yin aure.
Na biyu kenan. Mm.
Sannan kuma abu mai muhimmanci na yin aure shine me? Shine kama a ce ci gaba.
Ci gaban al'umma.
Ana samun ci gaban al'umma. Saboda ƙila zai iya kasancewa misali a ce wata ƙasa a ce mutanensu 'yan kaɗan ne, ba su da yawa.
Mm.
To amma me ta fuskacin yin wannan aure ɗin za ki gani in suka yi aure aka zo aka fara hayayyawa, to za ki gani al'umma na ci gaba.
Mm. Na ƙara yaɗuwa.
Ana iya tana ƙara yaɗuwa, ana samun ci gaba. To kin ga shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci na yin aure. Sannan kuma abu mai muhimmanci shine cikar imani. Imanin mutum yana cika. Duk lokacin da mutum ya yi aure, to a lokacin imanin shi yana cika ne. Sannan kuma duk lokacin da mutum ya yi aure, kamar yadda muka yi magana cewa mutum zai fita daga sharrin shaiɗan. Idan mutum ya kasance bai yi aure ba, to shaiɗan zai zo ya dinga yi ma mutum waswasi. Ka zo ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, ka zo ka yi abu kaza. Zai dinga zuwa yana ma mutum guda a cikin kunne, yana zuwa yana raya mashi abubuwan shi. To duk lokacin, to kin gani a hankali a hankali in yau kana korewa, gobe kana korewa, jibi ka dole ka ɗauki magana, mutum zai ɗauki maganar shaiɗan. To sai kiga mutum ya faɗa cikin wata hanya ɗin.
Mm.
To kin gani kamar yadda muka yi magana kuma akan cewa imanin mutum yana cika.
Mm.
Me yasa ake zuwa ana ma mutum wannan, ana taya mutum murna lokacin da mutum ya yi aure?
Mm.
Saboda an san yanzu ka tashi daga ƙaramin yaro, ka mallaki hankalin kanka. Saboda a lokacin da mutum ya yi aure hankalin shi za ki gani ya ko da a ce mutum bai da hankali, irin ba wai a ce wai kuma wai rashin hankali wai na ƙwaƙwalwa ba ake magana, a'a, kawai dai za ki ga mutum kawai yana yin abu ne gashi nan ballagazai.
Wani hankali na ƙwaƙwalwa, a'a.
Kin gane? Ai irin kaman mutum shi baya da wani saiti a rayuwar shi. Shi kawai ko menene yayi daidai ne a rayuwar shi.
Kamar dai a ce daga wannan benen zuwa wani bene zai hau.
Yauwa sosai. To kin gani? To duk lokacin da mutum ya yi aure to ya mallaki hankalin kanshi.
Mm.
To yanzu zai zauna ya tunani ya ga to shi fa yanzu ba shi kaɗai ba ne ba.
Saboda wasu, eh, akwai nauyi da ya ƙaru.
Akwai nauyi da ya hau a kan shi. Za ki ga mutum inda misali a ce mutum yanzu ya je ya samu kuɗi.
Mm.
Idan ya samu wannan kuɗi ɗin, misali a ce mutum ya samu ₦100.
Mm.
Kawai aikin gani zai ga to tun da shi kaɗai ne yanzu yana fita nan hanya, in ya ga wani abu kawai zai ɗauka ya ba da, kawai ya ci abin shi shikenan ya ƙara gaba.
Mm.
So kin gani baya tunanin wani wai akwai wani wanda yake jiran shi a gida ko kuma akwai wani nauyi da ya hau kan shi na wani mutum.
Mm. Wanda.
Kawai zai dinga shagalin shi ne. Amma me da zaran an ce mutum gashi yau ya yi aure, to za ki gani ko menene ya samo yana killace abin shi.
Mm.
Ya ma riga ya tsara abubuwan da zai yi da shi. Saboda me? Saboda ya riga ya san yanzu ba shi kaɗai ba ne ba.
Mm.
Akwai wani wanda wata wadda take tare da shi a cikin gida wanda kuma nauyinta yana a kan shi.
Yana kan.
Saboda mun riga mun sani su ci da sha ne, sutura ne, duk wa'innan abubuwa, lafiya da sauransu tana kan namiji da lokacin da ya yi aure.
Mm.
To kin ga kenan zai mallaki hankalin kan shi.
Mm.
Saboda idan an a ce mutum ya yi aure bai mallaki hankalin kanshi ba, to lokacin da ya fara zuba iyali fa, lokacin da ya fara haihuwa fa. Kin gani yaran za su taso kawai suna yin abubuwa ne ga yana a ce to ai baban ga yanan ya yi sake saboda to shi kanshi bai mallaki bai mallaki hankalin kanshi ba, bai da hankali.
Tun farko ma daman bai kai. Yani mallakan ma hankali da kanta wani abu ne kenan.
I ita ma kanta wani abu ne sosai. To amma da lokacin da mutum ya mallaki hankalin kai, lokacin da mutum ya yi aure, to zai zauna zaki ga ya tsara abubuwa.
Mm.
Cewa to ga shi ga shi yanda zai yi idan lokacin da ya yi aure ga shi lokacin fitar shi A je a yi sana'a, a shiga shago, ribar da aka samu ba za a ɓannatar da ita ba haka na a'a, za a je shine shiga kasuwa, a je a siyo abinci, siyo wannan, siyo wannan, a zo a kawo a gida.
Mm.
To kin ga ya mallaki hankalin kanshi kenan, har yana zuwa yana kawo wani abu a cikin gida. Saboda ya san yanzu ba shi kaɗai ba ne ba, akwai nauyin da ya hau kan shi. Nauyin da ya hau kan shi ɗin nan kuma wajibin shi ne ya kula da abun. In ba haka ba, in bai kula da wannan abun ba, to zai faɗa ga halaka. Zai faɗa ga halaka akan wannan abu. To kin ga kenan shi ma wannan wani abu ne. Sannan kuma cika imani kamar yadda muka yi magana akan shi. Saboda yanzu idan ita ta zo tana yin abu ba daidai ba, to cikin su kin gani ba wanda zai zauna ya ce zai ɗaga wani. Misali a ce namiji ya je ya auro macen da bata iya sallah ba, bata sanya za a yi ta yi wanka ba. Idan tana wani, in wani abubuwa na sharuɗan wajibai sun kama ta wanda zai kasance wajibi ne ta je ta yi wanka, bata sani ba. To kin gani in shi ma bai sani ba, ya gidan zai kasance? Kawai za a yi ta kwaɓa ne a cikin gida.
Kwaɓa ne kawai a cikin gida.
Gida kwaɓa za a yi ta yi a cikin gida. To amma da zarar shi ya riga ya sani, to kin gani zai zauna ya riƙa koyar da ita a cikin gida cewa to
Shi kansa ma auren sai ya ilmantu kenan.
sosai mana. Ai yin aure shi ma wani abu ne na kamar ilimi ne ai.
Mm.
Ilimi ne ma za a iya cewa yin aure.
Mm.
Saboda akwai abubuwa da yawa waɗanda da mutum kwata-kwata bai sani ba.
Mm.
To amma da zarar mutum ya yi aure zai san wannan abubuwa ɗin. Saboda wani za ki ji an ce in mutum misali musamman mace za ki ga in tana yin abu a ce ai ƙyale ta, ba ta yi aure ba ne ba, in ta yi aure za ta mallaki hankalin kanta.
Za ta yi mallaki hankalinta.
Kuma haka ne za ki ga mutane da yawa 'yan mata za ki gani yanzu a waje. Ai ta shagali, ai ta shagali ana abubuwa, amma da zaran an yi aure sai ki ga mace ta natsu.
Mm.
Sai ki ga mace ta natsu sosai. Hai ai ta mamaki a ce wuya aka yi na ga wance ta natsu, a ce ai ta yi aure.
Ai ta yi aure.
Kin ga aure ya sa ta me? Ya sa ta ta yi hankali kuma ta natsu.
Ta gyara.
Ta gyara wannan ayyukanta tunda da ƙila ba haka take ba. Da duk inda ta zauna sai an ji ta. Duk inda ta zauna sai an ji ta ita. Wani lokacin ma in ba a ji ta ba za a ce wai ina wance?
Mm.
A ce ai bata da lafiya, ko a ce ai ta yi a ba ai shi yasa na ji shiru. To kin gani? To amma da zaran ta yi aure sai ki ji ta muƙus. Kamar ba ita ba za ki ganta, za ki ganta shiru shiru. Aure ya gyara ta. Wannan kuma wata hikima ce ta Ubangiji. Allah shi kaɗai yake san ya yake yi yana gyara mutane irin haka. Wanda za ki gani da mutum ga shi nan ga yanda yake, amma da zarar an ce mutum ya riga ya yi aure to shi kenan.
Mm. Ya zamanto ya cika wasu kamala.
Ya cika wa'innan kamaloli ɗin, sai ki gani to mutum ya daina abubuwan da yake yi.
Mm.
To kin gani? Kin ga kenan in mutum ya yi aure kin gani kamalar shi tana cika, sannan kuma yana samun hankalin kanshi, sannan kuma imanin shi yana cika.
Yana hankalin kansa. Kuma zai rabu daga sharrin shaiɗan.
I zai kuma rabu daga sharrin shaiɗan. Musamman maza. Ko da dai yanzu ma za mu iya cewa hada mata ɗin. Saboda da yanzu da da ba ɗaya ba ne ba. Ƙila da za a iya cewa ƙila to kamar za a iya cewa maza ne kaɗai. To amma yanzu fa har matan ma yanzu. Za ki ga abubuwa ga su nan sun shigo kala da kala.
Mm.
Saboda shi shaiɗan kullum abin da shaiɗan yake buƙata kawai ya ga ya lalata al'umma.
Mm.
Ya ga shin yaya zai yi ya jawo mutum a jikin shi, mutum har ya zo ga shi.
Ya jawo mutane. Mhm.
Kamar yadda kin san da mun yi a can baya mun riga mun yi magana akan cewa shi yana da dama igiyoyi da yawa, wasu kuma dama ba daga igiya yake jan su ba.
Mm. Mm. Ba daga igiya yake ba.
To kin gani? Saboda shi kullum mene shaiɗan shi kullum abin da yake buƙata kowane lokaci ya jawo mutum.
Mhm. To, malama, bari mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci.
To insha Allah.
Masu kallon mu, da za mu ɗan je hutu na ɗan taƙaitaccen lokaci, da fatan za ku kasance tare da mu.